Assalamu alaikum mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Zan fara da yanko sura daga Kur'ani mai girma a Suratul Ahzab, sura na 33 aya na 40, yana cewa:
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Muhammad tsira da amincin Allah ba baba ba ne ma wani daga gurinku ku mutanen nan, amma shi manzo ne na Allah kuma shi ne cikamakin annabawa, kuma ku sani Allah masani ne ga dukkan komai. To saboda kasancewa Annabi Muhammadu tsira da aminci shine wato ɗan aikan Allah wato na ƙarshe. To kasancewansa ɗan aikan Allah na ƙarshe ba wai an turo shi wa musulmai kawai ba ne ko kuma malarabawa. To Qur'ani ya faɗi a Suratul Anbiya wato sura na 20 aya na 107.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ba mu turo ka ba face sai don ka zama wato rahama ga dukkan mutanen duniya, kuma rahama ga dukkan halittu, sannan rahama ga dukkan mutanen duniya. A Suratul Saba sura na 34 aya na 28.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ba mu turo ka ba sai dai don ka kawo saƙo wato ma dukkan mutanen da suke duniyan nan, ka musu albishir ga aikata alheri, sannan ka gargaɗe su ga aikata zunubai. To amma mutane da dama a cikin halittu ba za su san hakan ba. Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda shi ne ɗan aikan Allah na ƙarshe, ba an turo shi wa musulmai ko kuma malarabawa kawai ba ne, an turo shi ma duk al'umman duniya ne. Kuma Kur'ani ya faɗa a Suratul Saba sura na 34 aya na 28. Amma mutane da dama ba su sani ba.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To amma faɗin da Kur'ani kawai yayi cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ɗan aikan Allah na baya kuma na ƙarshe, sai mu musulmai muka yi imani. An faɗa a Sahihul Bukhari wato bugu na farko a littafin Sala sura na 56 hadisi na 429. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk 'yan aikan Allah da aka turo kafin shi an turo su ne saƙon su iya ma mutanensu. To amma ya ce shi an turo shi ne a matsayin ɗan aika wato ma dukkan mutane da suke wannan duniya, wato ma dukkan duniya. To kaga saboda faɗin da Kur'ani ya yi na cewa an aiko Annabi Muhammadu wato ma dukkan mutanen duniya ne, sai mu musulmai muka yadda. Saboda mun yi imani wato Kur'ani shine saƙon Allah na baya kuma saƙon Allah na ƙarshe wanda ya turo wa dukkan mutanen duniya. To dama Kur'ani fa ya ce
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Da dama daga cikin mutane ba su sani ba. Wayanda ba musulmai ba su ba su imani cewa Kur'ani mai girma kalma ne wato na Allah subhanahu wata'ala wato Allah maɗaukaki ba. To saboda wannan dalilin ne ma su wa'innan mutane su ba su yadda cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ɗan aikan Allah na duk duniya ba. Na yi wani lacca akan shin Kur'ani kalman Allah ne, kuma na tabbatar cikin hikima na kawo dalilai na hankali da kimiyya da zai tabbatar da cewa Kur'ani wato shine saƙon Allah subhanahu wata'ala wanda ya turo mutanen duk duniya. To ina da yaƙinin cewa duk wani ɗan adam mai hankali in ya ga wannan lecture da na yi, ina ga ya kamata a ce ya tabbatar da cewa Kur'ani shine saƙon Allah subhanahu wata'ala na ƙarshe. To amma ku sani ba zan iya tilasta kowane ɗan adam wato ya ga wannan lecture nawa ba saboda dalilai. To amma Kur'ani ya ba mu wata formula a Suratul Ali Imran wato sura na 3 aya na 64 wanda yake cewa:
قل يا أهل الكتاب
Ka ce ya ku mutanen littafi,
تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم
ku zo mu tattauna akan abubuwan da muka yi kamanceceniya. To menene ya kamata a fari?
ألا نعبد إلا الله
Ba ma bautawa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala,
ولا نشرك به شيئا
kuma ba ma haɗa shi da wani a gurin bauta,
ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله
kuma ba ma ɗaukaka wani ko mu zaɓa daga cikinmu sai dai Allah maɗaukakin sarki.
فإن تولوا, if then they turn back, فقولوا اشهدوا.
Ka zama shaida mu mun miƙa wuya, mu musulmai ne, ba mu bauta ma kowa, ba mu neman komai sai a gurin Allah subhanahu. Wannan sura na Kur'ani, Suratul Ali Imran wato sura na aya na 64, ni a tunanina shine mastaki wato in har zaka zo ka yi da'awa, wato ta yadda zaka miƙa saƙon wato Islam mutane wanda suke ba musulmai ba.
Ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum.
Ku zo mu tattauna akan abubuwan da muka kamanceceniya mu da ku. To menene na farko? Shine wato ba mu bauta wa kowa wato sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Na yi lacca akan yadda addinai daban-daban a faɗin duniya wato suka ɗauki meye Allah, kuma har a cikin littattafansu sai da na tsakuro musu inda aka nuna cewa Allah ɗaya ne ya cancanci a bauta masa. To bayan tabbacin bauta ma Allah ƙwaya ɗaya wato addinin Musulunci, abu na biyu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ɗan aikan Allah na baya kuma na ƙarshe, wato na Allah Subhanahu wa ta'ala.